Director na DSS. Saboda haka gaskiya an samu kafar angulu da wajen shekara 2 ɗin nan. Ba za ka taɓa cewa magana tsaro a Najeriya, a ce mutanen da aka sa shugabanni abokanai na ne dukansu, abokanai na ne dukansu, kuma dukansu gwamnoni ne. Amma kuma abin da ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba, ba za ka iya yin wani abu abin da baka sani ba. Wannan report, wannan zaɓe ko kuma wannan fitowa da Janar Musa Christopher ya yi, ya yi daidai da mun da tunaninmu, ba wai saboda magana adawa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya san aikin, ya san Najeriya, ya san sako-sakon abubuwan da suke faruwa. Na uku, ya zama ansa ga sauran mutanen duniya da suke cewa Krista ba su da matsauni a Najeriya. Janar Musa Krista ne, kuma shi ne ministan tsaro. Saboda haka masu cewa Krista an danne su, ba a yi da su, dama shi Krista ne yake Chief of Defense Staff, babban matsayi ne. To yanzu gashi an ba shi minista ɗin gurin na tsaro. So me za a ce? So kaga irin wani abubuwa, ni a gani na Bola Ahmed Tinubu ya daɗe bai burge ni kamar wannan abin nan ba. Kuma mun tabbatar, mutanen da suka san shi sun tabbatar kan cewa mutumi ne da baya fasalta mutane da addininsu ko da yarensu. Idan ma ka duba kaga a Sokoto aka haife shi, a Sokoto ya tashi. Saboda haka to irin wayannan mutane sun san matsalar, kuma muna tabbatar kan yanzu an bashi ko an bashi duk abin da za a bashi, ko kuma za a bashi duk abin da za a bashi domin haƙar mu ta cimma ruwa.
Idan muka kalli yadda sha'anin tsaro yake a Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci, ƙwarewarsa da gogewarsa, yaya kake ganin samun nasara ko akasin haka?
To shi daman abubuwan da ya dame mu shine gwamnati bata fahimci yadda ake wannan tsari na tsaro ba. Gwamnati ta raba hankalinta biyu. Wasu daga cikin gwamnati suna cewa wayannan, meye sunansu, bandits da terrorists, kamata yi a lallame su a zauna da su. Akwai kuma masu cewa kar a lallame su, a bi su a ga abin da za a iya musu. Saboda haka gwamnati ta samu kanta a tsaka mai wahala, ta yaya za ta yi? A wani ƙarni, a wata ƙasa, akan iya zama da 'yan ta'adda domin a fahimci me ya kawo wannan ta'addancin, a zauna da su. A wani ƙarnin bayan da za ka yi kuma ka kashe mutum, ka saci mutum ka kashe shi, ko ka saci mutum a ba da kuɗin fansa ka kashe shi, kuma ka ce kai da kanka za ka zauna lafiya. To kaga abin da ya ɓata wannan zaman kenan. In maganar neman kuɗi ake yi, to an san neman kuɗi ne, kamar yadda lokacin da aka fara wannan tsaron mutane, ai ba daga arewa ke yi ba, daga Niger Delta aka fara. Kuma ba sa ɗaukar mutum sai bature, su ce a ba su kuɗin fansa saboda ana sata musu mai. To har ya zo ƙasashen Inyamurai, ya zo kudu, ya zo arewa, har ya zama ruwan dare yanzu. Saboda haka wannan fada domin samun kuɗi daban, amma fada da zai sa kuma a kashe mutane shi ma daban. So ya kamata yanzu gwamnati ta fahimta. So saboda haka sai gwamnati ta ɗau wani irin mataki za ta ɗauka domin ta yi maganin abin. Irin wani yaƙin ƙarfin soja baya maganinsa, sai ka haɗa da al'umma, sai ka haɗa da magabata, sai ka haɗa da mutanen da ake sauraron su. Ba inda ƙarfin soja ya yi irin wannan maganin al'amarin. Ya faɗa ya ce ƙarfin soja amfanin da zai kashi 20 ne daga cikin kashi 80. Kashi 80 shine a san hanyoyin da za a bi a rage raɗaɗin rayuwa wa mutane. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa wannan abubuwa shine raɗaɗin rayuwa. Bayan da ɗan adam zai ga zai mutu, kuma ya ga abin da zai sata, bai je ya sata ba saboda ya rayu. Bayan da za a yi ka tashi ka kasa Kai wa ɗanka makaranta. Bayan da za a yi ka tashi ka kai ka kasa zuwa asibiti, ka kasa zuwa kasuwa, kuma ce za a bar ka ka zauna lafiya, ko kuma za ka bar mutane su zauna lafiya. Saboda haka ya mana bayani kan cewa kashi 20 shine maganar ƙarfin soja.